بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƴan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 56 a cikin wannan littafi. Za mu tashi a babin da malai mata ke da babu wujubi tamaninati fi ruku'i was sujud. Babu wujubi tamaninati fi ruku'i was sujud. Babin da za a yi bayani kan wajabcin samun natsuwa a cikin sujada, a cikin ruku'i da sujada. At-tamanina ita ce samun natsuwa, mutum ya tsaya ya natsu da rashin yin gaugawa. Sukan ce hiya al-istiqrar wat-ta'anni wa adamu al-ajala. Abinda at-tamanina shine mutum ya tsaya ya tabbatu, sannan ya yi sallah ɗin a hankali ba tare da ya yi gaugawa ba. Wannan ita ake kira at-tamanina. To samun natsuwa a cikin sallah a lokacin da mutum yake sallah, wannan wajibi ne daga cikin wajibai, kamar yadda malai ya kulla wannan babin domin tabbatar da haka. To hawar yanzu muna da abin da ake kira al-i'tidal, muna da at-tamanina, muna da al-i'tidal. Me bambanci tsakanin al-i'tidal da kuma at-tamanina? Shi al-i'tidal shine mutum ya daidaitu. Misali, kana tsaye, ka tsaya ka daidaitu da kyau, ka tsayu tsaf ba tare da ka sunkuyo ba ko ka lankwaso. Wannan sai a ce i'tadala, ya daidaitu. Ko a zaune, ka tsaya ka zaunu da kyau, ka daidaitu da kyau, wannan shi ake kira al-i'tidal. Amma ita kuma at-tamanina shine bayan daidaituwar ka natsu, kada ka yi gaugawa. Wannan shi ake kira at-tamanina. To wannan babin za ya tattauna mas'ala mai bayanin wajabcin mutum ya natsu a lokacin da ya ruku'i, kuma ya natsu a lokacin da ya sujada. Kada ka yi ruku'i kana isa a cikin gabar ruku'i din kawai ka zabura kuma ka taso, ko kuma ka yi sujada goshinka na taɓa ƙasa kuma ka zabura ka taso. Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala al-masjida فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل. فرجع فصلى كما صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق لا أحسن غيره فعلمني. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا. باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود، ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Wannan shine mahallu shahid na farko. ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. Wannan shine mahallu shahid na biyu. ثم ارفع حتى تطمئن جالسا. To kaga da malam ya kamata ya ƙara babu wujubi tamaninati fi ruku'i was sujudi wal julus, saboda hadisin ya ka julus ne. Sai ya ce waf'al zalika fi salatika kulliha. An karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dakhala al-masjida, Annabi ya shigo masallaci. A nan da aka ce al-masjid, al dinna ahdiyya ce, ma'ana dakhala masjidahu annabawi, ya shiga masallacin shi wanda aka sani da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo. Sai aka ce dakhala rajulun, wani mutum ya shigo. Wannan malaman hadisi sukan kira shi al-mubham, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Asalin al-mubham shine wanda aka ɓoye sunan shi. Muna da mubhamul isnad, muna da mubham al-matan. Akwai ibhami na cikin matani, wannan shine baya da matsala, saboda abinda ake so idan aka yi ibhami, aka ɓoye sunan wani a cikin matani, wannan baya da tasiri kan ingancin hadisin ko rashin ingancin shi. Tunda abinda ake so kawai ka sani wani abu ne ya faru, saƙon da ake so ka girba bayan faruwar wannan abu cikin hadisi din, ba lalle ba ne sai an gaya ma sunan mutumin. Kamar yadda Alqur'ani ma yana da irin wannan uslubi: wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, aka ce rajulun, ba ce wane ba ko wane ko abin da ya kama da wannan daga cikin ayoyin Alqur'ani mai girma. Amma idan aka samu ibhami cikin isnadi, to sai ka ce wannan isnadi din da'ifi ne, sai an samu an gano wane ne wannan mutumin. Bayan an gano wane ne kuma sai an bincika ana karɓar riwaya shi ko ba a karɓa, ko kuma idan ya samu mutaba'a ko abin da ya kama da haka daga cikin ashawahid wanda suke iya ɗaga hadisi din daga rauni zuwa ga inganci. Fadakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo, fa salla, yayi sallah. Wannan mutumin shine Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi, wanda idan ba ku manta ba a karatunmu na sifatu sala da ya gabata, Albani Nasiruddin rahimahullah yana ɗaya daga cikin hadisan da ya gina sifatu salati akai, hadisin al-musi'u salatihi. Hadisi ne babba mai daraja mai kima a wajen malamai, musamman a wajen bayanin abin da ya shahi siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tantance musamman abubuwan da suke na wajibai a cikin sallah. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisi din idan ka bibi turuq din shi, za ka ga cewa ya inganta ta hanyar sahabi guda biyu, ta hanyar Abu Huraira, ta hanyar Abu Huraira. Na biyu sai wa? Aina tullabul hadith? Ha? Khalas, Abu Huraira da daman dai gashi nan gaba. To na ce da Abu Huraira, ba za ka ce Abu Huraira ba kenan. To shi kenan, an baku bincike. Fa dakhala rajulun fa salla, wani mutum ya shigo sai ya yi sallah. Muka ce shine Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi. Da ya yi sallah din, thumma ja'a fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zo ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya yi sallah din kenan, da ya shiga, ya zo masallacin ya shiga, da ya shiga sai ya sallar raka'a biyu, kamar yadda yake a waɗansu ruwayoyin ya sallaci raka'a biyu. Sai ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallama. Fa qala, sai Annabi ya ce: irji', ka koma, fa salli, ka je kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba.
To kaga nan zahirin wannan, ina amsa sallama din? Bai karɓa mai ba kenan. Allah kuma ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, mayar da sallama wajibi ne. To shi yasa muke cewa kullum shi babin harkar ilimin hadisi ba za ka, ko kuma fatawa kan mas'ala ko tattauna wata mas'ala, ba za ka iya zuwa kai tsaye ka ɗauki hadisi guda ko riwaya ɗaya ko lafazi ɗaya ka je ka ba da fatawa a kanta. Yana buƙatar idan hadisi ne tajma turuqahu, ka tattaro hanyoyin da alfazu ɗin da riwayat ɗin. Shi yasa ya zo a cikin waɗansu riwayoyi, don wannan hadisi ɗin dukkan malamai na kutubu sitta sun rawaito shi: Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk sun rawaito shi, da su ashabul masanid da ashabul ma'ajim da dama sun ainihin rawaito wannan hadisi. To a cikin waɗansu daga cikin turuq ɗin da ya sallama sai annabi ya ce wa alaika salam, wa alaika assalam. Sai annabi ya maida mai sallama sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sai ya ce bayan haka irji' fa salli, ka koma kai sallama, ka koma kai sallah kai, fa innaka lam tusalli, dan kai ba kai sallah ba. Ina ma'anar kai ba kai sallah ba? Gashi yayi ruku'i, yayi sujada, ya dawo, kuma aka ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Wannan kaga ba nafiyul wujudi ba ne, nafiyul sihhati ne. Wan nafiyu lil wujudi thumma as-sihha thumma al-kamalu far'a yanna rutba. Akan iya kore abu, ko dai a kore samuwar abun bai ma samu ba, ko kuma a kore ingancin abun, ko a kore kamalar abun, kamar yadda muka taba bayani kan wannan har muka ba da misalai. To wannan shine nafiyu sihha, nafiyu sihha kenan, an kore inganci ne, ba wai ana nufin sallar da ya bata samu ba. A gata yayi ruku'i, yayi sujada, yayi kaza, yayi kaza, sannan ya dawo. Aka ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ma'ana li anna salataka lam tasih, saboda sallarka bata inganta ba. Da haka kore wadda annabi ya cewa lam tusalli ba yana kora samuwar sallar ba ne, a yana kore ingancin sallar ne. Ma'ana ka koma ka sake sallah don wadda kai bata inganta ba, shine ma'anar hadisi ne. Shikenan ku wannan ba Allah faraja, Khallad ya koma fa salla kama salla, yayi sallah, amma wace iri? Irin sallar da ya a karon farko. Thumma jaa fa sallama ala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya zo ya sake yin sallama ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, annabi ya ce irji' fa salli, ka koma dai ka maimaita sallah har yanzu, fa innaka lam tusalli, kai ba kai sallah ba. Thalathan, wannan abu ya faru har sau uku, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Fa qala, sai Khallad ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wallazi ba'athaka bil haqqi, ina rantsuwa da ubangijin da ya turo ka da gaskiya, la uhsinu ghaira, ban iya wata sallah ba wadda ba wannan ba. Da haka fa'allimni, ka karantar da ni, tunda ya zamanto wadda nake yi bata inganta ba, bata yi ba, da haka ba abin da ya rage sai in ce fa'allimni, ka karantar da ni. Faqala, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam idza qumta ila sala, idan ka tashi za ka yi sallah, idan ka nuhi yin sallah, fakabbir, to kai kabbara, takbiratul ihram, thumma qra, sannan ka karanta ma tayassara ma'aka min alquran, abin da ya sauka gare ka na alqur'ani mai girma. Summa bayan wannan irka, kai ruku'i, hatta tatma'inna raki'a, sai ka natsu a cikin ruku'inka. To kaga ya ce irka, kai ruku'i, hatta gaya din kenan, har sai tatma'inna raki'an, sai ka samu natsuwa a cikin ruku'i. Shi yasa mala ya ce babu wujubi tamaninati fi ruku'i was sujud. Da annabi ya mai umarni da yin haka, umarni annabi kuma mahmudun ala wujub, ana ɗauke shi ne a matsayin wajibi, sai an samu dalilin da ke kawar da shi daga wajabci zuwa akasin haka. Sun marfa, sannan ka ɗago daga ruku'i din, hatta ta'tadila qa'iman, sai in ka daidaitu a tsaye. Wannan shine al-i'tidal, muna fahimta? Sun masjud, sannan ka yi sujada, hatta tatma inna sajida, sai ka natsu kana cikin sujada ɗin. Sun marfa, sannan ka taso, hatta tatma inna jalisa, sai ka natsu a zaune. Wa fa'al zalika, ka yi haka ɗin yadda ne ma sharhin wannan sallah, haka za ka yi fi salatika kulliha, cikin sallar ka gaba ɗayanta.
Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari, Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il, ya rawaito shi a cikin Kitabul Azan, babu wujubil qira'ati lil imami wal ma'mumi fi salawati kulliha fil hadari was safar wa ma yujharu fiha wa ma yukhafat, da kuma babu amrin nabi sallallahu alaihi wa sallama alladhi la yutimmu ruku'ahu bil i'ada, da kuma cikin Kitabul Istizan, babu man radda faqal alayka salam. Imam al-Bukhari kenan. Ma'ana wannan hadisi din ya kawo hujja da shi a wajen nuna cewa ya halatta idan mutum ya ma sallama ka ce alaikas salam. Da kuma cikin Kitabul Aiman wan Nuzur, babu idza hanatha nasiyan fil aimani. Haka al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne a cikin Kitabus Salah, babuka daban-daban waɗanda malamai suka kulla ma wannan hadisi ne a cikin Sahih na al-Imam Muslim. Ma'ana dai wannan hadisi din ya cika sharaɗin malam mai Umda, hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. To sai abin da hadisin ya kumsa na fiqihu. Abu na farko wanda wannan hadisi din ya kumsa daga cikin matsaloli na fiqihu, kasancewar wannan sahabi da ya shigo masallaci sai da ya je ya raka'a biyu. Abin da yake zahiri, wallahu a'lam, kamar yadda zuwa cikin waɗansu riwayoyin cewa raka'a biyu ne, zahirin wannan yana nuna tahiyyatul masjid ce. Zahirin wannan yana nuna cewa tahiyyatul masjid ce. Ita kuma tahiyyatul masjid malamai suna da tattaunawa akan hukuncinta. Akwai masu ganin cewa wajibi ce, akwai masu ganin cewa sunna ce. Sai dai magana mafi inganci, tahiyyatul masjid wajibi ce, saboda manzo Allah ya ce idza dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn. Tunda ya ce fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn, to wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya hana ka, ya haramta maka zauna, ma'ana sai in kayi wannan tahiyyatul masjid din. To abu na biyu da muke samu a cikin wannan, cewa wannan mutumin lokacin da ya yi sallah ya zo ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Da haka wannan ya nuna idan ka zo ka yi addu'a ka shiga masallaci, ya zamanto akwai waɗansu mutane zaune, idan ka ga dama kana iya sai ka yi tahiyyatul masjid ɗinka sannan ka yi musu sallama. Tun daga shi haka Khallad ya yi, sai da ya zo ya yi tahiyyatul masjid ko ya yi waɗannan rako'i guda biyu, sannan sai ya zo ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mai sallama da shi da ainihin sahabban da ke tare da shi. To amma abinda waɗansu suke ɗauka tahiyyatul masjid shine in zaka shiga masallaci ka ce assalamu alaikum. Wannan ba shi ba ne tahiyyatul masjid. Ko wataƙila lafazin tahiyyar ne ya zuwa ga wannan. To kaga in ana nuna lafazin tahiyya shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Me yasa idan ka zo zaman tahiyya na farko baka ce assalamu alaikum wa rahmatullah? A da haka lafazin tahiyya, abinda ake nufi da tahiyyatul masjid shine wannan rak'o'i guda biyu. Addu'ar shigar masallaci kuma sanan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita. Waɗansu kuma sai suka canza ta da me? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wannan shi ma kuskure ne, bid'a ce. Annabi bai saka ba, baka hi Annabi har da Qur'ani ba, baka hi shi sanin abin da ya cancanta ba. Ya san da wannan aya din, ya ce idan ka zo shiga masallaci ka yi addu'ar shiga masallaci, bai ce ka karanta wa annal masajida lillahi ba. To haka kuma wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abin da za mu samu a ciki na fikihu, cewa fadakhala rajulun fasalla. A cikin waɗansu riwayoyin ka annahu badawiyun, in ka kalli zubin shi za ka ce ba ƙauye ne. To idan kuka kalli wannan riwaya wadda ta kawo zancen cewa Khallad ba ƙauye ne ko yana kama da mutanen ƙauye, kuka kalli abin da shi Khallad ɗin ya aikata, to watakila za ka iya alaƙanta wannan da sallar mutanen ƙauye. Su mutanen ƙauye, mutanenmu, idan ka kalli rayuwarsu tsab, za ga cewa aksarin addini suna gina shi ne kan jahilci. To har yanzu ka ɗauko sallar mutanen ƙauye, idan aka ce maka mutumin ƙauye, da yanzu muna nan wani zai zo In mutumin ƙauye ne yana fara sallah, wataƙila duka za mu gane mutumin ƙauye ne. To me ya sabab? Dalilin shine ƙauye ilimi yana da ƙaramci. Muna fahimta? To musamman idan ya zamanto aka samu ɗaliban ilimi da malamai da masu da'awa ba ruwansu da ƙauye, to sai zamanto ilimin gaba ɗaya ya tattaru ne a cikin birni kawai. Kana tsallaka birni idan ka zo ƙauye za ga ajabul ajaib, za ga abubuwan mamaki. Idan kai za ka yi sallah komi gaugawar ka watakila za ka yi minti 5, minti 6. To shi ya ga damar salloli guda biyar ya yi su a minti 5. Muna fahimta? To yanzu kar ku je nesa, ku tsaya nan. Gobe ba kasuwa ba, ka je ka daidai sallah azhar ka je ka tsaya ga mamakin Allah. Wani din da kabbara shi da karatun fatihar da ruku'i da dagowa da sujada da tashi, kai ba za ka iya karanta fatiha, yana iya raka a biyu. Shi yasa lokacin da za mu shigo nan garin mun tsaya zuwa na farko, mun ka daidai mararraba mun tsaya, ga mai ruwa ana saidawa. Ni na tsaya in sai ruwa in yi arwalla, ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Nace bari in sai ruwa. Kahin in gama arwalla sun yi jam'in la'asar da azhar, raka'a huɗu huɗu ba kasaru ba. Kahin in gama arwalla sun yi azhar sun yi la'asar. Ce ta annan sabon karatu. Ya ce waɗannan haka suke sallah? Ce wallahi haka suke sallah. Ce aiki ya same mu kenan. To wanda zai zo da'awa, zai zo limanci, ya ga mutane an ce mishi ai baka ga komi ba sai ka isa can, ka kai ka samu aiki. To har yanzu kuma haka za ga mutane ke sallah da dama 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 inda ke cikin garin, alhamdulillah, karatuttuka da ake yi da wazantarwa da tunatarwa akwai dama dama. Su ma 'yan garin wani lokaci abin da ke sa ga mutum yana ruku'i da sujada mai kyau saboda liman ne. Ka auna su da kyau idan suka tashi suna nafila, kai ka ce ita nafila din ba Allah ne ake ma ita ba, za ga an bubbuga ta. Akwai wanda wa in yayi ruku'i in ya taso, taso wannan ba taso sami Allahu liman hamida ka tsaya kai rabbana walakal hamdu hamdan ba wannan ba ne, yakan taso ne dan ya ja tuhon shi, dan ba zai iya zarce a sujada ba ya ji daɗi in bai ja tuhon ba. To shi ne sai ga mutum ya dan taso kawai wuf ya huce, kaya ankara ya raka a huɗu. To da haka wallahi ɗaliban ilimi da masu da'awa da malamai, waɗannan maganganun za ka galibi idan muna su mu dariya muke, ya ana ganin sai ga mutane na dariya, amma wallahi abu ne wanda ya kamata ka yi mai hawaye, dan mai yiwuwa yana iya kai ka wuta. Kana cikin unguwa kai ka iya yadda annabi yake sallah sallallahu alaihi wasallam, tun daga limamin unguwarku har ladani har sahun warko har na ƙarshe kana ganin suna kwaba, amma baka taɓa tashi ba ka gwada musu yadda ake sallah. Kana tsammanin za a zo kiyama a ce sallar su bata yi ba, kai ka kuɓuta? Saboda kowanne daga cikinmu jakadan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kowa yana wakiltar annabi ne. Dukkan inda musulmi yake yana wakiltar saƙon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To sai ka samu kanka a masallacin ku ba su iya sallah ba, ba wani wai kana jin kunya, ba wani abu za su karɓa, kawai za ka miƙe ne. In ba ka iya jawabi kana kallon suna kallon ka, sa babban kumma dubbai ka miƙe ka ce to innal hamdalillah nahmadu, sai ka gama tsab ka ce to yau za mu tuna, kar ka ce za a koya musu, ka ce za ku tunatar da su yadda ake sallah. Saboda dan adam mai mantuwa ne, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu, sai kai musu sallar yadda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. In kai wannan ka tsira, ka kuɓuta, ka sauke wajibi. To ina ga waɗanda su kuma can ƙauye suke, wallahi za ga wanda ya shekara 60 bai iya fatiha ba. Da za ka cire mai rai kan fatiha ba zai iya ba. To amma kuma ɗaliban ilimi sun zo sun tare a cikin birane, sai yawan rudud, wannan yayi wannan raddi, rudud din ba wai ar-raddu bil haqqi ba, fa inna hadha aslu min usul ahli sunna, ar-raddu bil batil. Wannan yaga wannan ya dan taso yana son ya make shi a daina sauran tafsiri ne, wannan yana ƙetar wancan, wannan yana rikicin ƙungiya da wannan, wannan yana son ya jagoranci wancan, yana son a bashi disfila, wancan shugaban yan agaji. Lokacin da yake rikicin son zama shugaban yan agaji, an jewa shi ƙauye zai manta da wannan rikicin. Amma duk sai aka zo aka tare birni, ba mai son zuwa ƙauye. In kai yunkuri ka zo ƙauye ma sakare za su dinga kallon ka. Ni zan tashi birni a aihe ni birni a ce in koma ƙauye da zama. To shikenan, akwai ƙauyen jahannama.
In kai sakaci, wajibin da Allah ya dora baka sarke shi ba, to za a tattara ka a wuta. Wanda wallahi mutumin ƙauye sai ya hika jin daɗi so 100,000 ko sama da haka ma, saboda baka je ka sarke wajibi ba wanda Allah madaukakin sarki ya ainihin dora maka. Nawa ne daga cikin mutanenmu da zaka tambaye su abin da ya shahi ba kalmar shahada? Wallahi akwai wanda bai iya ta ba. Kalmar shahada wanda in ka yi arwalla sai ka gaye ta, in aka zo kiran sallah mutum sai ya gaye ta, in ka zo iqama sai ka gaye ta, cikin sallah sai ka gaye ta, da ita kake shiga musulunci. Wani musulmin bai iya ta ba, kuma mutane sun ka ido sun zuba. To wannan wa musulman kenan waɗanda jahilci ne gare su. To a cikin ƙasar kuma har yanzu akwai arnawa wanda asalinsu su har yanzu wani abu musulunci bai kai gare su ba. Suna nan suna bautar duwatsu, suna nan suna bautar aljannu, suna nan suna bautar shehinnai, ko suna bautar wani abin da ba Allah madaukakin sarki ba. Kaga akwai irin wannan. Akwai waɗanda su kuma musulman ne, amma an zo an kawo musu wata sabuwar da'awa sun yi ridda. Kiristoci ne sun zo sun gina cocikansu, ko sun zo sun gina asibiti, ƙarƙashin asibitin suna kahirtar da mutane, ko sun zo an yi yunwa suna rabon abinci, ko 'yan Shi'a sun zo sun raba abinci, sun buɗe kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, duk mutane sai su yi ridda daga baya. Duk irin waɗanda muna da su cikin wannan al'umma. To amma kuma man alladhi yaqumu bi hadha alwajib? Mutum nawa ne yake tashi da irin wannan wajibi? Ɗaliban ilimi akwai wanda suna da sha'awar su je din, amma ba su da abin da za su je su yi da'awar. Saboda haka al'amari ne wanda ya kamata a ce da masu kuɗi da ɗaliban ilimi sun haɗa kai a wajen ɗaukaka wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kana da kuɗi, wannan yana da ilimi, shi ba ya da kuɗin, sai a ce wane eh, zo duk kwata idan ya kama, duk kwata idan ya mutu zan baka kaza, je ka garinmu ka zauna shekara 2, shekara 3 karantar da mutane. Ko kuma alal aƙalla ina son duk shekara ka je ka wata 2 kaɗai kana karantar da mutane a garinmu. Ko kuma a azumi zuwa azumi ka je ka dinga karantar da mutane. Duk wannan ana iya yi. Haka ƙungiyoyinmu suna iya su yi wannan. To amma wani lokaci sai ga ana kashe kuɗi inda ba ne kamata a kashe su ba. Sai a zo a tsara wa'azi, a zo a yi wani taro, a zo a yi wani abu kaza, sai ga an ce an kashe miliyan 1, an kashe miliyan 2, an kashe miliyan 3, an kashe miliyan 4, ko abin da ya kama da haka. Wannan miliyan 1, 2, 3, 4n da ake kashewa, idan aka ɗauki ɗalibi huɗu aka tura su ƙauyuka huɗu masha bamban tsawon shekara ɗaya, Allah ɗaya san mutum nawa za su musulunta, Allah kaɗai ya san mutum nawa za su iya Fatiha, Allah kaɗai ya san mutum nawa za a koya ma sallah da wankan janaba da abin da ya kama da haka. To amma ba a yin wannan. Sai a zo a yi ta zuba kuɗi inda bai kamata ba a kashe. Kuma in kai magana a ce kai maƙiyin da'awar nasu ne. To da haka wallahi karantar da wannan al'umma wajibi ne. Ku auna ku gani sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka mamaki sai a ce ma wani ya mutu a nan ƙasa kaza wadda take makwabtaka da kai, a ce ma wani ya mutu a ƙasa wani ya mutu a Turai, wani ya mutu a China, wani ya mutu a kaza cikin sahabbai, kuma ɗan Madina ne. Me yasa bai zauna ya ce ba shi ya aihe shi Madina, akan me zai hijira ya bar Madina? Bal tun Annabi yana dare ya fara koya musu wannan tarbiyya. Mu'azu, eh, zo ka je Yaman. Abu Musa al-Ash'ari, eh, zo ka je Yaman. Wane zo ka je kaza, wane zo ka je kaza. Saboda haka su karan kansu ɗaliban shine suna, muna da wata matsala ce, galibi tarbiyyar salaf ne ba mu da. Yau daga cikin mu wane ne malamin shi zai kira shi ya ce wane, eh, zo ka je gari kaza ghasban ank, ya ce ba shawara nake baka ba, umarni ne. Wallahi wani sai dai wannan ya zamanto dalilin ɓata alaƙa tsakanin shi da malamin shi. Sai akan mi malam zai ce sai ya maida ni ƙauye? To kaga baka da tarbiyyar salaf. Lokacin da Annabi ya ce wa Mu'az zo ka je Yaman, akwai uzurin da ya bayar? Ba, kai tsaye je, sami'na wa ata'na. Amma matsalar ɗalibai ba su lazimtar malamai. In sun lazimci malaman, gurin shi tun malamin yana dare ya tunkuɗe shi, a daina jin malam, a dawo ana shi. To ka ce ya koma ƙauye, sai yana ganin to in ya koma shi wasu yake shahara, to in ya koma ƙauyewa zai san shi. Sai mu ce je ka ƙauye ɗin. In kana amaluka lillah, in aikinka dan Allah kake yi, in Allah ya so a san ka, duk duniya sai ta san ka. Kuma me unhwanin ma a san ka din? Ba shi ba ne maksudi din a san ka. Maksudin shine ka shiga aljanna, an san ka ko ba a san ka ba. Ka dubi Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, lokacin da ya sabko Dammaj ya ce bai san mutum ƙwaya ɗaya ba ahlus sunna, mutum guda ahlus sunna bai san shi ba. Duk Shi'a Zaidiyya, wannan ɗan kaza, wannan ɗan sufiya, wannan ɗan kaza, duk hayaniya daga mushrikai sai baƙaƙen arnawa, sai masu bautar kabari, sai masu zagin Umar, sai masu kayartar da Usman, sai ga sunan iri iri, sai yan bid'a. Da ya zo yana da digiri biyu kan hadisi a jami'ar Islamiyya daga Madina. Duk wani digirin ma da aka tambaye shi wata cewa bai san da yake ba, saboda ya yi karatun ne dan manuwar me shi wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana ɗauke da da'awar Annabi ne. A yau wane bai san Muqbil ba cikin ɗalibai? Sai da aka waye gari Dammaja ɗin da ƙauye ce, ƙauye ɗin aka waye gari duk duniya ko ina ɗalibai na zuwa. Daga Saudiya ka ji ɗalibai sun zo Yaman, daga Masar, daga Jordan, daga Afirka, hatta nan Libya, hatta nan Niger akwai ɗaliban da suka yi niyyar zuwa. A Nigeria akwai ɗaliban da suka yi tahiya. Ba don komai ba sai don me? Sai don su je su samu wannan karatu. Kuma a ƙauye ne, amma lokacin da ya aiki ya rayar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya samu karbuwa din. Da haka idan mutum yana aiki ya zamanto yana yi ne dan Allah, ba wai dan wata manuha ba ko kuma dan wani kwaɗayi ko abin da ya kama da haka. Saboda karantar da mutanen ƙauyen nan wallahi wajibi ne. Dole mutane su yi tsari a sayar da za a dinga bibiyar mutanen nan da ke ƙauye, a je a karantar da su, musamman ga ɗaliban da suke da garuruwan da garuruwansu akwai shirka, akwai bid'a. Ka zo ka yi zaman ka a birni, malami ne, kana da ikon ka zo garin ku kai da'awa, amma ka ƙi ka je. Amma kuma nan birni za ga ba abin da mutum yake sai ya zauna gidan rediyo a kunna mai AC kawai yana son rai. Wata fatawar ma ka rasa daga sama ta faɗo ko daga ƙasa ta tsiro bayan an yi ruwa, kawai abin da ya ga dama yake gai. Amma ga mabukata can ba a zuwa ana ainihin karantar da su. A nan na taɓa gaya muku a cikin karatun Kitabut Tauhidi cewa a cikin jihar Dogon Dutse akwai ɗaya daga cikin uwa da yake gaya mana, suka ce da ya ce da suka zo yana cewa suna tambaye su akwai musulmi nan, suka ce musulmi, suka ce a nan, suka ce fariƙai ne kawai, ko Kirista ko ɗan bori, babu na biyu, babu na uku. Su wa Allah tubbashin suke kiran shi, suke cewa wai babu masu bautar tubbashinsu, Allah ne tubbashinsu. A nan cikin jihar Dogon Dutse. Irin waɗannan al'ummar na za mu je da su, kuma kowa baya shu'urin cewa za mu zo mu tsaya gobe Allah ya tambaye mu, ba mu shu'urin wannan. Allah madaukakin sarki ya sauke. Ya ce thumma ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Har sai da aka yi wannan su uku yayi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi ya koma ya sake. Menene hikimar yayi sallah su ɗaya? Ai dori da ya zo sai Annabi ya ce sallar ka ba haka take ba, ga yadda ake sallah. Sai ya ce mishi ya koma yi. Da ya je ta biyu din ya dawo, aka ce je ka sake. Me hikimar wannan? Malamai suka ce hikima ko kuma sanadiyar, wa alaikum salam, sanadiyar abubuwa biyu ne suke bayyana. Ko ya zamanto a lokacin da ya yi sallah ta farko, mai yiwuwa akwai abubuwan da bai kasu daidai ba, watakila ya manta ko ya samu gafala ko abin da ya kama da haka. Idan aka ce ya je ya sake maimaitawa, to in a ɗazu ya iya sallah, wani abu ne ya sayi wannan gaugawa, rabkanuwa ko mantuwa ko sakaci ko abin da ya kama da haka, to kaga zai gyara yanzu. Suka ce abu na biyu, tun da Annabi ya ce je ka sake sallallahu alaihi wasallam, ya dawo aka ce je ka sake, ya dawo aka ce je ka sake, wanda duk ya irin wannan wahala, je ka sake, je ka sake so uku, in aka gaya mai sallah din yanzu, in aka ce to ga yadda ake, zai natsu, zai fahimci sallah din ta yadda ba zai sake manta ta ba. Da haka wannan sai ya zamanto babi ne na karantar da shi ko kuma uslubi ne na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai nuna maka cewa ilimi ba a samun shi bungus haka kawai ka zo ka kwanta ka saki hannaye ka yi tsammanin ilimi ya zo ya shiga kwakwalwarka, to wannan ba a samun shi a ilimi na musulunci. Sai dai yalla wahayin shaidan, shi kan daga kwance sai ya ta kwararo ma shi. Amma in dai ilimi ne na shari'a, to dole sai mutum ya yi karatu. To kaga Annabi ya ce yi, je ka sake, je ka sake, je ka sake har so uku. Wannan zai nuna maka a koyar da ɗalibi cewa mutum sai ka dage a wajen aikata abu kayan a baka ilimi, sai an watakila wataran sai an wahalar da kai ko abin da ya kama da, ko kuma sai an yi maka wata tarbiyya wadda take ta musamman. Ya ce fa'allimni. Faƙala ya ce idza, ya ce wallazi ba'athaka bil haqq. A nan darasin da za mu samu, kaga ya Annabi bai sa shi rantsuwa ba sallallahu alaihi wasallam, amma kawai sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayrahu. Ghayrahu yake a wajen ko ghayraha? La uhsinu ghayrahu.
Ban iya wata sallar da ba wannan ba. Shine malamai suka ce wannan yana nuna cewa ya halatta mutum ya yi rantsuwa min ghairi istihlaf, ba tare da an nemi kai rantsuwa ba. In ga wata munasaba ko wata maslaha ko wani unhwani ya sa za ka iya rantsuwa, ko da ba sa ka rantsuwa ba sai ka yi rantsuwa. Amma kai da ya zamanto kai ɗabi'ar ka ce yawan rantsuwa. Allah kuma ya ce wala tuti' kulla hallafin mahin, kaɗan duka wallahi tallahi billahi na rantsi da Allah wallahi kaza. Wannan ba ɗabi'a ce ba ta mutanen da suke mutanen gari. Da haka ya ce fa'allimni, ka karantar da ni. Kaga wannan yana nuna tawadu, mai yadda kai na ainihin Khallad. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa yana akan al'ami wal jahil, wanda yake jahili ne, da kuma al'ami ko mu ce wanda ba gama garin mutum, yana akan shi idan ya yadda cewa wane ma'ilmanci ne, ya yadda da jin tsoron Allah ne, ya yadda da takawatai, ya yadda da ilimi ne, ya san ba mutum ne mai son rai ba, ya ce ma kaza da kake bai da kyau, to ba za ka tsaya kai ta garnawa ba, tunda kai ba ilimi gare ka ba. Sai dai in baka gamsu da bayanin da aka yi ma ba, sai ka je ka nemi wani amintaccen malamin ka sake tambaya ta yi. Amma abin da ake samu na jahilai, ka ji mutum saboda tsabagen jahilci ya ce shi wallahi bai karatu ba, kuma wallahi bai sani ba, amma dai ya san kaza haramun ne. Hadha qad nada ala nafsihi bil jahli ala ru'usil ashhad. Wannan kamar yana kururuwa ne da kanshi, yana cewa jama'a in kuna neman jahili ku zo gani. Sai mutum bayan ka ce baka sani ba, mutum ya ce ban sani ba, ni ba malam ba ne, ban yi karatu, amma dai wallahi kaza bai da kyau. Allah kuma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka dinga kutsawa kana magana cikin abin da baka da ilimi akan shi. A yau duk duniya babu abin da da saukin jawabi a cikin shi kamar musulunci. Ita kam kowa yana abin cewa cikin musulunci, amma ko da keke ta ɓaci, duk wanda bai iya gyaran ta ba zai matso wurin ba. In ma ya matso sai dai ya ba da shawara a nemo ƙwararre. To amma ita shi musulunci kawai kowa ma mufti ne, kowa ma jawabi zai iya yi. Faqala ya ce idza qumta ila salati fakabbir, idan ka tashi zaka yi sallah kai kabbara. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi me takbiratul ihram, wadda tana ɗaya daga cikin rukunai na, tana ɗaya daga cikin farillan sallah kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu cewa al'amru bil ma'ruf da annahi anil munkar kowane lokaci ana yin shi. Cikin masallaci ne, wajen masallaci ne, mutum ya gama sallah ne, kowane lokaci ana yin al'amru bil ma'ruf. Da haka da kana nan zaune a cikin masallaci sai wani ya shigo ya kwaba sallah, to ba zuwa za ka yi ka zo ka dinga hakaito wa mutane cewa kaga wata irin sallah ba. Ku dubi wata musiba da muka shiga yanzu a WhatsApp ko a Facebook ko abin da ya kama da haka. Idan mutum ya zo masallaci ya ga wani na muguwar sallah, maimakon ya shi bakin ciki ya tsaya ya jira wannan mutumin in ya gama sallah ya koya mai, me ya za ya yi? Salular ce zai hudduwa yana filmashi. Yana gama ɗaukar wannan sallah ɗin sai ya halba ta Facebook. Ya jama'a ku dubi wata irin sallah, jama'a ku dubi wani kaza yana irin, ko ku ji wani yana karatu kaza, ko abin da mutane suka ɗauka kenan. Baka damu ba, baka ji bakin cikin cewa wani bai iya bari in koya mai. Kuma kai da ke tasjiri din ma wataƙila baka taɓa koyon sallar gaban annabi ba, baka taɓa koyon sallar gaban malamai ba, kawai kai ma yi ne kake yi. To saboda haka idan mutum kaga wani yayi sallah a masallaci, abin da a sunna manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sai ka kira shi ka koya mai sallah, ka ce mishi kaga ga yadda ake. Shi yasa Huzaifa da ya samu wannan tarbiyya, wata rana ya ga wani dattijo yana sallah, ya ce ma dattijon, dattijo aka rama kalla, aka ce wannan sallah ta kawa ba ta yi ba. Ya ce kai ɗana, shekara 40 ke gana wannan sallah. Ce wallahi shekara 40 baka nan ga sallah, kuma da ka mutu a haka da baka mutu kan hanyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To ashe kaga haka Annabi ya tarbiyyantar da sahabbai. Wannan ka'ida ce amma liman kake ba liman kake ba, duk in kaga wani yayi kwababbiyar sallah, mummunar sallah, wajibi ne a kanka ka karantar da shi. Ba wai zuwa zaka ka ce a wallahi na ga wani yayi shirme da a za ka karantar da shi ne. Ba karantar da shi ba, eh to akwai haƙƙin shi a kanka, akwai haƙƙin shi a kanka. In kuma kana ganin kai in kai mai jawabi ba zai amsa ba, to har yanzu wajibin ba hasab kai ba, sai ka nemo wanda in yi mai magana zai saurare shi, sai ka koya mai, ko kuma sai shi wannan mutumin din ya ainihin koya mishi. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu. Haka wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake karantar da mu, Ya halatta idan wani yana sallah ka tsaya kai dakon shi, ya iya sallah ko bai iya sallah ba. Matarka tana sallah kullum, wata sai ka zauna ka kalla ya take ruku'i, ya take sujada, ya take zaman, tana zaman iftirashi, ta san ta iya zaman iqa'i na sunna din kuma tana tantancewa daga wanda ba na sunna ba, ya ake tawarruk, ya ake kaza. In duk ta gama kaga akwai kurakurai, to sai ka zauna da ita ka ce to wannan kuskure, wannan kuskure, wannan shine daidai. Na asali ma abin da ya kamata gidan ne ya kamata ka taro gaba ɗaya wata rana ka ce to kowa ya zo, yau za a yi sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi, suka ce musu ka annakum tarawna, kamar kuna ganin ta keke da keke za a yi. To kaga wa zai iya wannan jur'a? Sai in kai maka koyo. To amma kai ma dan a caba ne a sallar, haka kawai kake caba buka. To kaga ƙarshen ta ita ce in mai zuwa makaranta ce, makarantar tasu ana koya musu yadda ake sallah, ita za ta ce ma to yau ka zo akwai darasi ne musamman fi salati a cikin sallah, eh sai ta koya maka. Me ya iskali din tunda kai ka zama rago baka koyo ba? Da haka ba wani girman kai da za ka yi, ka aje rawanin tsiya kawai ka zauna ta koya ma sallah. To irin wannan shine abin da ya kamata mutane su dinga yi a gidajensu. Hasuli sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke, idan suka zo majalisi Annabi ya koya musu karatu, kowa in ya koma gida zai tattaro iyalai ne, to guzo, eh an samu sabon karatu yau a kaza da kaza da kaza Annabi ya ce. Amma mu haka muke yi? Wani in yayi ƙoƙari ne kai kasa din umda din, in yayi ƙoƙari, amma idan baka wallahi ba abin da ya sha mai kai, in tana so ta je wuta, shi tunanin shi yana iya shiga aljanna ya ƙyale ta. To kuma ai wajibi ne ka kula da tarbiyyarta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce farrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ka zar'iyya kawai shine ka dura mata shinkawa, ka bata kuɗin kayan miya, ka sai mata leshi, ba shi kadai ba ne. Addinin ta ma dole ne sai ka kula da shi. Shi yasa malamai suke kawa a cikin babin haƙƙin da mace take bin miji, wajibi ne karantar da ita addini, wajibi ne karantar da ita addini. To haka kuma wannan hadisi ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu cewa duk wanda ya zo ya yi sallah aka samu gargada cikin rukunnanta, to wajibi ne sai ya maimaita. Saboda ga Khallad lokacin da ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi ya ainihin maimaita. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu wata tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ne. Duk lokacin da mutum ya tashi ya dawo ko ya hita ya je ya dawo, to za a yi sallama. Sai dai in ka manta wannan wani abu, amma dai abin ko uwar icce ta shiga shamaki tsakaninka da wani, ka zagayo ku sake haɗuwa, to ka ce mai assalamu alaikum. Tunda sallama alkhairi ce. In ka ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, wa rahmatullahi, rahmar Allah ta tabbata gare ku, wa barakatuhu, albarkatun Allah su tabbata gare ku. Waye baya son wannan? Amma wani kawai sai ka ji ce salamu alaikum bobai zai ka dan yawan sallama, kai komi salamu alaikum, salamu alaikum, da ka shigo salamu alaikum. Addini an gaya ma tsanani gare shi. Haka mutanen mu zaka shi suke. To kaga wannan da ya zo yayi sallah sai ya zo yayi sallama, da ya je Annabi ya ce je ka sake, da ya dawo mi yayi? Sai ya sake yin sallama a karo na biyu din kuma. Thumma ja'a, ya ce fa sallama ala nabi. Bayan a farko ya ce thumma ja'a fa sallama ala nabi, ya dawo ya sake maimaita sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa idan mutum ya yi kuskure, idan akwai wata maslaha, ana iya jinkirtar da bayanin kuskuren shi. Kamar yanzu misali, mutum ne ka san shi da gardama tsiya, ya yi kuskure, sai ka ce wani mi ka ce? Sai ya ce kaza. Me ka ce? Kaza. Sai da maimaita so uku kenan. Yanzu kaga sai da ka tabbatar mishi da shi da kanshi ya gamsu ga abin da ya faɗa, sai ka ce to kuskure ne. Amma idan ba haka ba, maimakon gyaran kuskuren kuma sai a koma ta sabo gardama. Ya ce a shi ba haka ya faɗa ba, ce a wallahi, ya ce wallahi ba haka ya yi ba. To kaga a lokacin za a samu jayayya. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna mana cewa al-i'tirafu bit taqsiri fadilatun. Mutum ka tabbatar da cewa kana da kasawa, an ce an yi bayani kan kaza, ka gama bayani aka ce ba haka ba ne, kuma tabbas din ba haka ba ne, shikenan sai ka hakura. Kaga wannan Annabi yana ce mai irji fa salli, da aka ce so uku sai ce wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayrahu, ban iya wani wanda ba wannan ba, Annabi ka koya min. To amma mutanen mu ba haka suke ba. Kai din kana yunkurin ka nuna mai ga yadda al'amarin yake, shi kuma yana bijirewa. Yanzu a yau daga cikinmu mutum nawa ne idan suka tashi za su yi arme, tsakanin shi da Allah ya san bai san haƙoƙin matar shi ba akan shi, Bai san nashi haƙoƙi da yake binta ba, bai san nata da take bin shi ba, bai san waɗanda suke tarayya. Mutum nawa ne kahin su yi arme ko bayan sun yi arme za su zo su zauna gaban malami su ce, "Akar makalla, armen nan dai yana da ka'idodi da dokoki, a karantar da ni dokokin shi"? Mutum nawa ke wannan? Ni dai a rayuwa ta taɓa samun mutum guda rak, mutum guda rak wanda ya zo ya ce, "To wallahi a gaya mai wai mutum zai arme me ya dace a kan shi, haƙoƙin da suke a kan shi da sauransu." Mutane ba su damu ba. To in ma kuma ka zo ka yi yunƙurin kwatanta mai, sai ce, "A wannan abubuwa sanannu ne, sanannu ne, ba buƙatar sai an yi bayani a kansu." To da haka idan mutum kana da kasawa ko ka yi kuskure, sai ka karɓi cewa ka yi kuskure. Don kullu bin adam khata, duk wani adam mai kuskure. Kasancewar wane ya yi kuskure kuma ka karɓi ka yi kuskure, wallahi bayan ɗaukaka ba abin da zai ƙara ma. Idan kaga ka yi kuskure ka ce na yi kuskure, mutane suka ce ai shikenan darajar ka ta zube, to dama mutanen banza ne. Amma mutanen kirki, in mutum ya yi kuskure ka yadda ka yi kuskure, to abin yabo ma za ka zama a wajensu. Za kuma wannan hadisi din yana nuna mana cewa jahili ba ko ina ake mai uzuri ba. Ba a ce a to tunda dai wani jahili ne duk abin da ya sha, a'a, in yayi abin na jahilci din sai a karantar da shi. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ainihin yi mai uzuri ba. Sannan wannan hadisi da shi malamai suke cewa shari'a ba ta zama ko kuma abu bai zama wajibi a kanka sai bayan ka san hukuncin shi. Yanzu kaga ai Khallad irin wannan sallar ya jima yana yin ta, ba ita ce sallar shi ta farko ba, amma Annabi bai ce sallolin da suka wuce duk sai ka manta. Afallahu amma salafa, abin da ya wuce Allah ya gafarta. Amma dai to wannan da ake cikin lokacinta ba za a barka ka yi ta da irin wannan siffa mummuna ba. Za a gyara ma wannan din, sannan kuma inda suka biyo baya kai ma ka ci gaba da gyara su. Sannan wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce duk abin da aka ambata cikin wannan hadisi rukuni ne a sallah, wajibi ne. To duk da yake dai wannan mas'ala ce wadda malamai suka yi ta tattaunawa akan hadisin almusi'u salatihi. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi wata jinaya kan wannan hadisi ne, shine da mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin riwayoyin ya karanta, ya ga ba kawo wani abu ba, sai ce to wannan abun ba sunna ba ne. Me dalili? Sai ce a saboda a hadisin gashi wannan riwaya bata kawo kaza ba. Yanzu kaga in wannan sha'irancin za a yi, tunda Annabi ya ce fakabbir sallallahu alaihi wasallam, ya ce thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, kai wani sai ya ce ikhlasi, suratul ikhlas zan karanta. Baka da hujjar ka ce dole Fatiha zai karanta. Muna fahimta? Sannan subhana subhana rabbi, addu'o'i da ake cikin ruku'i ba su zo ba, addu'o'i da ake cikin sujada ba su zo ba, tahiyya ba ta zo ba. Muna fahimta? Sannan babu sallama. To shikenan wani sai ya koma ya ce to sallama din ma ba dole bace, in ga dama kawai da ka zo ka yi da kawai ka tashi ka tayar ka. Kuma kaga ba kawo qabadu ba. To da wannan ne sai ka ji wani ya ce a to babu qabadu. Me dalili? Sai ce gashi almusi'u salati, gashi riwaya ce a Bukhari da Muslim, babu qabadu a ciki. Sai mu ce maka na daidai wannan lafazin da yake gaban mu ba shi kadai ba ne hadisin ya zo da shi, yana da waɗansu lafuzan da ba wannan ba. Sannan ka gama tarar lafuzan kaf, duk abin da baka samu ba a ciki sai ka same shi a wani hadisi, to shikenan wajibi ne a aiki da wannan hadisi din, wajibi ne a aiki da wannan hadisi din, a karɓe shi. Abin da ya kawo in wajibi ne, rukuni ne a cikin sallah, dole sai mutum ya kawo shi. Idan mustahabbi ne, wajibi ne mutum ka yarda da cewa yin shi mustahabbi ne. Amma idan ba haka ba, to za a rusa sunnoni da dama da kuma karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wayanda suke masu tarin yawa. Shi yasa ma waɗansu malaman suka ce, kamar irin su al-Imam Nawawi rahimahullah da makamantan shi, suka ce abubuwan da Annabi bai ambata mai ba sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah din, saboda sanannu ne a wajen shi, kamar ya lura baya da matsala a ciki, shi yasa waɗanda yake da matsala din sai ya gaya mai su, waɗanda babu matsala ha bai mishi bayani ba a kan su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce wannan hadisi din na me ake cewa a nan da yake cewa Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran. Ɗayan biyu ne zaka fassara wannan hadisi da shi a nan daidai wannan gaba. Ma'ana yana nuhin ko dai yana nuhin Fatiha, ko kuma ya zamanto ba yana nuhin Fatiha kadai ba, yana nuhin Fatiha hadda sura. Sai ya zamanto wannan hadisi din, wannan fakara din, wannan magana iqra ma tayassara ma'aka min alquran, sai zamanto mujmala ce, a dunkule ta zo. To ina za mu samu bayani? Shine sai mun koma ga waɗansu riwayoyi, sai mun koma ga waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin hadisan da ke nuna cewa duk wanda bai karanta Fatiha ba baya da sallah, da irin hadisan da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah yana ɗora karatun sura bayan Fatiha, tare da cewa takaituwa da Fatihar kadai, da mutum zai takaita da Fatiha kadai a cikin sallah, sallar shi ta inganta, babu kabli ko ba'di kuma akan shi, akasin abin da yake shararre a cikin littafin Malikiya. Saboda hadisin Sulaim al-Ansari radiyallahu anhu, kaga lokacin da Annabi ya tambaye shi me kake karanta, ya ce Fatiha yake karanta kawai, ya roki Allah aljanna kuma ya roke shi ya kiyaye shi daga wuta, intaha. Sannan kuma akwai fatawar Abu Huraira wadda Imam Muslim ya rawaito, aka tambaye Abu Huraira mutum yana iya takaita da karatun Fatiha kadai? Abu Huraira ya nuna cewa na'am, mutum yana iya takaita da karatun Fatiha kadai. Anan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.